أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. NDC Nasara. NDC Nasara. Nasara. NDC. Nasara. NDC. Kwankwasiya. Amana. Amana. Nigeria. Nigeria. Kano. Kano. Kano ta Kudu. Kano ta Kudu. Ƙaraye. Ƙaraye. Ƙaraye.
Ƙaraye da Rogo.
Ƙaraye Rogo. Ƙaraye Rogo. Jagorori, shugabannin jam'iyya, 'yan uwana 'yan jam'iyyar NDC na mazaɓar Turawa, ina muku barka da zuwa, kuma ina muku godiya da wannan ziyara. An daɗe lokaci mai tsawo mutanen Turawa suna ta ƙoƙarin zuwa, Allah bai ba da dama ba saboda wasu dalilai. To muna gode wa Allah, muna matuƙar farin ciki yau Allah ya tabbatar da wannan ziyara, kuma gashi muna tattaunawa da ku, kuma tattaunawa mai matuƙar ban sha'awa da kuma amfani. Muna gode wa Allah ƙwarai da gaske. Tun kafin wannan lokaci, tun da wannan abu ya faru na samun rabuwa tsakanin gwamnan jihar Kano da kuma mutanen shi waɗanda suka taimaka mai ya ci zaɓe, mutanen Turawa suke ta zarya a wannan guri tun ma ba a san za mu yi takara ba. Mutanen Turawa su zo, mutanen Madoba su zo, wani lokacin kuma ma ba zuwan ba irin wannan ba, a yi zuwan akwatuna. 'Yan Rahogi su zo, 'yan Mauri su zo, ga su nan dai. To alhamdulillahi, yanzu kuma Allah ya kawo mu wani lokaci da wannan tafiya ta kawo mana wata riba gagaruma wadda ba mu taɓa samun irin ta ba mu a nan wajejen. Kuma na yi matuƙar farin ciki da irin goyon baya da muka samu daga wajen mutanen Turawa. Mazaɓan nan ta Turawa, nisan da aka samu wannan rabuwar, gwiwata ta yi sanyi sosai, saboda abin da na zata a wannan lokacin shine kawai to in ba wani dalili ba, to zai wahala mu sake cin mazaɓar Turawa.
Ina.
Amma ashe mutum kana taka ne, Allah yana tashi. Zuwa yanzu dai ba sai mun yi dogayen maganganu ba a kan wannan dai, an riga an wuce gurin, kuma mazaɓar Turawa ta dawo inda take.
Insha Allah.
Mune wa Allah godiya. Akwai wasu sirrika na mazaɓar Turawa da da ba mu san su. Ni idan da wanda ya san ƙarfin gurare a ƙaramar hukumar nan na zaɓe, a kaf ƙaramar hukumar nan, ban ɗage kowa ba, ban ɗauke kowa hula ba, barana ne. Na san ƙarfin kowace mazaɓa. Mazaɓar Turawa tana cikin mazaɓun da suka taimaka mana muka samu nasarori hawa-hawa. Idan aka ce ana magana ta sakamako, ko mazaɓar Turawa ba ta zo ba, dan ɗan fifiko na 100 ko 200 har 400 ma baya damu, saboda mun san tana zuwa an yi balancing, an kuma ɗora. A zaɓuɓɓukan nan da suka wuce, akwai lokacin da mazaɓar Turawa ta zo da ɗori, ɗori rata ne ta baya na ƙuri'a 900 da wani abu. 900 da wannan ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka an yi aiki ƙwarai da gaske da mazaɓar Turawa, kuma mazaɓar Turawa ta ba da gudunmawa matuƙa. Ina amfani da wannan dama in shaida muku cewar mu 'yan ƙaramar hukumar nan ne kamar yadda kuka sani, kuma ba a lamba ba. Mu 'yan ƙaramar hukumar nan ne na keke da keke, lungu da saƙo na ƙaramar hukumar nan mun san shi daidai gwargwado. Tun ma kafin ku yi bayani matsalolinku na hanya, matsalar wuta a wani yanki, matsalar makarantu, duk waɗannan matsalolin da sauran matsaloli mun san su daidai gwargwado. Shi aiki na ɗan majalisa ba aiki ba ne na yin kwalbati ko gada ko titi ko kawo wuta.
Aiki ne na yin doka, legislation kenan, da abin da ake ce ma oversight function. Amma dai bayan wannan kuma Allah ya sa akwai wani yanayi da ake samu na abin da ake ce ma constituency project. Yana ba da dama a ɗan samu ƙalilan daga cikin wayannan abubuwa. Babban abin shine shi jagoranci gogewa ce da hikima da kuma ilimi. Alhamdulillahi, daidai gwargwado Allah ya samu 'yan makaranta ne. Ita ma ɓangaren aiki, daidai gwargwado mun samu gogewa 'yar daidai. Akwai ɓangaren hikima, shi ma muna ta roƙon Allah duk sanda muka samu dama, to Allah ya ƙara yi mana arziki na hikimomi. Akwai abubuwa da yawa da shugabanni ba sa yi. Mu insha Allahu, in dai wannan dama ta tabbata, za mu yi abubuwa. Akwai abin da ake ce ma lobbying. Lobbying, ka je ka roƙi taimakon mutane. Mu a wannan tsarin, abin da muke tunanin fito da shi shine shi mai girma ɗan takarar sanata da Allah ya sa ya haye, da mu da kuma 'yan majalisu na Ƙaraye da Rogo, insha Allah za mu haɗa hannu. Wasu manya-manyan buƙatu da suke a wannan yanki, insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. A dunkulen nan za mu tunkari gwamnanmu na gobe, insha Allah, Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Za mu tunkare shi kuma za mu nemi gudunmuwar shi. Abinda ma ya fi ƙarfinmu, to kuma za mu nemi goyon bayan shi ma ya ɗauke mu, ya tarkata mu, in ma Abuja zai kai mu, ya kai mu, mu ga duk wanda za mu gani kuma mu roƙi buƙata, mu nemi biyan buƙatunmu a dunkulen nan a haka. Ina ganin sai muka tunkari buƙatunmu da waɗannan hikimomin, to in Allah ya yarda wasu daga cikin buƙatun namu za su biya.
Insha Allah.
Wannan kar ku daɗa kar ku rage, insha Allah za mu samar da waɗannan 'yan hikimomi.
Allah ya tabbatar.
Domin mu mun shigo cikin wannan harka ne saboda mun yarda kuma mun amince wannan yanki namu yana da ƙalubale da dama. Akwai manya-manyan abubuwa da suke a ranmu, akwai 'yan ƙanana wanda ku ne za ku kawo mana su. Misali, akwai hanya da ta tashi daga Kiru ta dangana da Tsamiyar Mai Baba a Rogo Local Government. Wannan hanyar mun san hanya ce mai matuƙar muhimmanci, kuma ta shafe ku.
Sosai.
Duk mutumin da ya wannan hanyar, to in Allah ya yarda, in dai musulmi ne, to kamar ya shiga aljanna.
Insha Allah, insha Allah.
Na san wannan hanyar, na san matsalar, domin na yi noma a wani gari da ake cewa Ba'awa.
Lalle ka.
Mota ce J5 na saya, muka tafi gonar, kan mu je mun gaji.
Ramuka.
Tun kafin mu je gonar mu fara aiki, kowa ya gaji. A haka aka yi wannan aikin. Na tausaya matuƙa, kuma wannan hanyar tana raina. Kamar yadda na faɗa, ba dai aiki ba ne na ɗan majalisa, amma in Allah ya yarda za mu yi amfani da gogewarmu, za kuma mu je duk inda ake durƙusa, za mu durƙusa mu roƙa har sai mun ga mutanenmu sun samu sauƙi. Ga hanya nan daga Kankare zuwa Ƙaraye ɗin nan, kamar a gama shekara da shekaru, har yanzu bata ƙarasu ba.
Eh wallahi. Amma dai
Ita ma wannan hanyar hanya ce wadda duk wanda ya samu sa'a ya yi ta, to shi ma gaskiya muna kyautata mai zaton ba ma a duniya ba, aljanna ma zai shiga.
Insha Allah.
Akwai magana ta dam. Dam ɗin nan akwai albarkatu kala-kala, akwai amfani kala-kala da za a iya samu daga wannan dam. Ɗaya daga ciki shine wannan samar da wutar lantarki mai zaman kanta, wadda mai girma distinguished senator, tsohon gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙoƙarin kawowa. Ban sani ba, yanzu na ga gwamnati kamar an ce tana ci gaba da aiki.
Tana ɗan yi.
Aikin wasa na gama.
Idan wannan aiki ne mai matuƙar muhimmanci, amma dai duk ba wannan ba.
Suna yi, suna.
Abubuwan da suka fi matuƙar amfani a kan harkar wannan dam su ne harkokin noma, noma na rani musamman. Wannan dam an gina shi, dam ne mai daraja, dam ne mai girma, amma har yanzu an kasa samar da yanayi yanda za a samu cikakken amfani na wannan dam. Insha Allah yana cikin abubuwan da suke a zukatanmu. Akwai abubuwa da yawa wanda ba sai mun tsaya mun yi magana da su ba, amma dai Gaskiya muna da buri, muna kuma da niyya mai kyau akan wannan al'umma. Mu dalilin ma da ya sa muka tunjimo muna siyasar ai bai wuce wannan ba. Ni yanzu a tsarin aiki na ina da shekaru kusan 20, shekaru 20 ba 'yan watanni na aiki, amma haka na tsallake na bar su na kuma tunjimo cikin wannan harka. In ba kishi na al'umma ba da son ci gaba, ba abin da zai sa mutum ya yi wannan abu.
Gaskiya.
Insha Allah muna nan muna ciki. Matsalolinmu na tattalin arziki da an san su. Kamar yadda na faɗa, shi wannan dam ɗin sanda duk aka yi mai abin da ya dace, to ai za a samu ci gaba matuƙa a ɓangaren tattalin arziki. Akwai matsaloli na ilimi, mun yi magana a kansu, samar da makarantu da sauran abubuwa. Akwai matsaloli da ake fama da su na siyasa su kansu a wannan yanki. Tun daga taso ka taɓa ji an ce ga ɗan takarar gwamna daga Ƙaraye ko daga Rogo a wata jam'iyya ta gaske? Me ya jawo haka? Irin wayannan dalilan suna cikin dalilan da suka sa muka shiga wannan harkar kayan da. Ko ka taɓa jin an ce ga ɗan takarar mataimakin gwamna a Ƙaraye ko shugaban jam'iyya mai mulki, mukami kawai na jam'iyya, shugaban jam'iyyar da take mulki ko jam'iyya mafi girma a jam'iyyun adawa a Kano, ka taɓa jin ɗan Ƙaraye ko ɗan Rogo ku dai a baya bayan nan? To ina abubuwan su suka kawo mu cikin wannan harka, kuma muna fata kuma muna addu'a Allah ba mu nasara mu dawo da yankin nan darajar shi da ta kamace shi in Allah ya yarda. Akwai akwati da kuka yi magana mai yar matsala, ban sani ba, kamar shi Malam Ahmed da ya magana bai dai ƙara shi maganar ba, kuma bai faɗi ko matsalar tana nan har yanzu ba ko kuma ba ta nan.
Ba ta nan.
To alhamdulillah. Bayan wannan akwai abubuwa da muke ciki na aiki, zan so in yi magana a kansu. Akwai ƙarashe wasu structures da muke da su na Kwankwasiya na al'ada. Na san an ba ku wannan aiki ga bisa dukkan alamu kuma kun gama aiki. Allah ya sa kun ciccike, kun shigar, kun miƙa. Idan ba ku yi haka ba, ina roƙon ku da ku yi haka.
Muna kan hakan da insha Allah.
Daga nan zuwa gobe insha Allah.
Insha Allah.
A yi saboda jagora ina ga ya shigo Kano yau, kuma yana cikin abubuwan da za a nema a wajen. Akwai magana ta agents da aka ce a yi da akwati mutum biyar, shi ma to ya kamata a ce kun haɗo da shi kun kawo. A cikin mutum biyar ɗin nan ana son uku maza, biyu mata idan so samu. In ma ɗaya ce macen ta samu dai duk ba matsala. Kada in cika ku da dogon bayani, a nan ya kamata in tsaya. Ina mai godiya, na gode, na gode, kuma ina addu'a Allah ya mayar da ku gidajen ku. Na gode. NDC Nasara.
Nasara. NDC.
Kwankwasiya.
Amana.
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 Allah ba mu.